Yawwa, Maimuna. Maimunatu.
Na'am, Honey. A'a, ya na ga ya ka shirya.
Tuni zan fita.
Wai da wuri haka?
Ina faɗa miki fita zan yi. Yanzu ban da abinki. Tsawon sati ɗaya fa ina zaune a gidan nan tun da aka kawo ni. In ban da ɗan fita uzuri ne na fita yi. Na ra'ayin ɗan fita ko yaya in ga gari ko?
Ai sati ɗaya ya kaɗan.
Sai nawa?
Kamata a ci wata 2.
Wata 2? A Najeriya kin san wa yake mulki kuwa? Lallai kam. To abin da za a yi. Ni ma ba daɗewa zan ba. Abin da ma fitar ta kama dole ne. In kuɗin da na tanada za mu ɗan ci amarci da su sun yi ƙasa da yawa. Na yi tunanin at least za su yi min sati 2. To kuma yadda abubuwa suka ta'azzara, na ga abin ya tasan maƙarewa, don haka gara in fita ba daɗewa zan ba. Ko ya na ga na ɗan kama wani abu a hannuna dawowa zan yi.
Matsalar ta kuɗi ce?
Ta kuɗi ce. Ɗan Najeriya yana da matsalar da tafi kuɗi?
In dai matsalar kuɗi ne kar ka damu. Zan yi waya gida sai a kawo.
Kin ga amarya an ba a ɗauke ta ba ai ba a ɗora mata kaya ba. Kuɗin ki ki adana abinki ki bar ni ma in fita in nemo na. Ba daɗewa zan ba. In na dawo kuma sai wani satin. Ya yi miki?
Salamu alaikum.
A'a.
Salamu alaikum.
Kin ji sallama ma ake ko? Na san yanzu haka ƴan ƙwaƙwar ganin amaryan nan ne. Mu je ki taka mu.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ikon Allah.
Ah. Umma. Ashe ke ce?
A'a, ni ce.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannunku.
Ta ai, bismillah umma, mu je daga ciki ko?
A'a, wa ice maka ana gaggawa shiga ɗakin amare da sassafe? A'a. A nema mun mashimfiɗi na in zama na shiga ki ɗaukon abin zama.
Sannu da zuwa umma.
Sannun ku dai, sannu dai. Fita ma za ka yi kenan.
Ni wallahi na shirya zan fita ba.
To ai ba ma daɗe ya zan da ma gaggaisa za a yi ai yanzu ni ma insha Allah zan koma. Ba komai.
Eh, bismillah.
Yawwa to madalla.
Yau.
Bismillah. Umma ina wuni?
Na gajiya.
Ya aiki?
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau, ya hanya?
Lafiya ƙalau alhamdulillah mun same ku ƙalau.
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Sannu da zuwa umma, ina kwana?
Na Hafizu.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya hidindimu?
Alhamdulillah, ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ya wajen su Batula?
A'a suna nan ƙalau lafiya alhamdulillah. Mun same ku ƙalau.
Lafiya
To alhamdulillah alhamdulillah. Allah ya sanya alheri. Madalla madalla.
Dama a yanzu nake niyyar in na fita zan biya in gaishe ku tukunna sai in wuce kasuwa. Sai kuma Allah ya kawo ki kasuwa.
A'a, Hafizu, menene haka kai da hidindimu suka yi yawa? An yi hidiman bikin nan ga kuma waɗannan abubuwa yanayin rayuwa ana ta kaiwa da kawowa. Kai zamanka. Ai na san yanzu nauyi ya hau kanka. Dama zuwa ne mu gaisa kuma mu ɗan tattauna. Dama ni ma abin da ya kani kenan yanzu ai ba za a sa rai ba kuma haka ai. Eh ba komai ai Allah dai yi albarka. Yawwa ba komai ai. Ke ɗan ba mu wuri mu gana amarya, bari mu ɗan yi magana da mai gidan naki kin ji? Yawwa sannu amarya kin ji ko? Sannu. Amarya amarya sannu amarya. A'a sannu amarya. Kai haka kuma ya haka.
Umma kin san ai akwai ƙuruciya.
A'a kai haba da Allah Hafizu. Yanzu wannan ɗin ce ƙuruci wannan ɗin? A'a ni fa ba na son haka. Kaga fa ka kula fa. Ta ai shi kenan. Kai hankali wallahi. Wani irin ƙuruciya ba wani nan. To kai haka za mu yi da kai.
Na'am.
Daga tarewa aure sati guda, a sati guda saboda kayi amarya ka manta da ni? Wannan ku abu yayi daidai?
Haba Umma, ya za a in manta da ke?
Yo ga zahiri kuwa? A sati?
To, a yi haƙuri Umma, insha Allah ba za a sake ba.
Ai ba maganar haƙuri ba ne. Zuwa ne in gaya maka. Magani na ya ƙare, lokacin ganin likita kuma ya yi. Kaga duka babu wanda aka yi. Kuma ka san akwai haɗari a wannan yanayi da nake ciki. In kuma an gaji da ni to sai in baka wuri tunda yanzu kayan amarya ba za ka yi kewata ba. Wannan shine abin da isa ka gama na zo. Ga ni ka san yadda za ka yi da ni.
To Umma, sai dai kuma Allah cikin ikonsa abin da ya zo a kan gaba.
Eh?
Eh, ba ina nufin dama idan abin da nake nufi, kin san yanayin zaman gidan nan aƙalla yau sati ɗaya ban je ko ina ba, ɗan abin da ke hannuna wallahi duk ya ƙare.
Au. To.
To shine na ce tunda na san magungunan da kike amfani da su ɗin, akwai wani mai kemis a nan kusa da mu, sai in samo miki ki ɗan yi amfani da su, in ya so in an kwana biyu haka sai mu je asibiti.
Shi mai kemis za a karɓo mu. Ni da nake zuwa asibiti? Ganganci ne wannan, a sati ɗayan har ka fara manta da asibiti nake zuwa ganin likita? Ba likita ne ƙayyade min ice gobe in koma ba? Ina wata guda iban kuma watan ta ci, ko ka mance watan ya cika ne? Gaya min in ji, ina kana nan likita ya ɗeba min wata guda.
Gaskiya ne.
To kuma shi kenan sai a kai ni kemis saboda kayan amarya? Yayi.
Ai dama ai ko da iya na yau ne in kika yi amfani aka karɓo kika yi amfani da shi, gobe sai mu je asibitin, saboda yanzu dama in na fita insha Allah zan ɗan samu wani abu a hannuna.
Yawwa to yanzu na ji zance. Gaskiya a san yadda za a yi dai a kai ni asibiti goben nan, insha Allah.
To insha Allah.
Yau dai na ƙuƙuta amma dai a taimaka kuma a kula.
To ba laifi.
Kuma da ni da kai za mu je don kar ka tura ni ka ce yanzu kaya aure yanda muka saba zuwa tare haka za mu je. Dan ni wannan sahun naka ban san inda ka ɗauko shi ba.
Insha Allah.
Daga sati ɗaya haka mance lafiya ta.
Ba
Tashi ka je ka karɓo min magani ban ni da na safe. Tashi ka je maza ka karɓo min.
to.
Ina nan ina jiran ka a dawo lafiya. Au ciki ka koma kuma? Maganin kenan? Maganin kenan? To, wannan amarya za a yi da ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Diya. Diya. Allah ya sa dai ba fushi kike ba.
Raina bai ɓaci ba.
Ki haƙuri don Allah, ban ji daɗi ba ni kaina, amma kin san su manya lallaɓa su ake.
Ba komi, ai ni ma mahaifiyata ce.
To na gode, Allah ya miki albarka. Wallahi kin san yanzu nake miki kukan rashin kuɗi ko? To matsalar da take tafe da Umma yanzu ita ma ta kuɗin ce.
To, me ya faru?
Kin san ta daɗe tana fama da ciwon siga da hawan jini. To kuma ni nake kula da ɗawainiyar maganin nata. Kwana biyu ashe maganin ya ƙare ni ban ma sani ba, kin ga sati ɗaya ban je ba. Bata je ta ga likita ba kuma ba magani. Yanzu abin da ma ya kawo ta kenan maganin take da buƙata.
Allah sarki.
Ita da a niyyarta ma yanzu mu je asibiti. Kin ga kuma zuwa asibiti ba zai yiwu ba tunda ba ni da kuɗi. Shi ne nake tunanin ko gun mai kemis ɗin na kusa da mu zan je in nemi alfarma ya bani magunguna in kawo mata ta yi amfani da su kafin in samu dama sai mu je asibiti.
Bashi kuma? Kamar ya. Kana tare da ni za ka nemi bashi?
To ina da ke Diya, ke zan ɗauka in bayar?
A'a, ka san me ya faru ne? Ina da wasu kuɗi a wajena. Kawai bari sai in ɗauko a yi amfani da su.
Diya, ɗawainiyar taki za ta yi yawa, ba na so kina ɗora wa kanki.
Amma ai an gama, bari ka gani. Ka gan su.
Masha Allah.
Ɗaya, biyu, uku.
Kin ga, 5,000 ma ya isa, ba ni biyar kawai ke gani.
5,000 zai isa?
Zai isa, ai duk na san kuɗin magungunan da nake siyo mata zai isa insha Allah.
Hani, ka tabbata?
Na tabbata. Yawwa diya. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, amin.
Allah ya dawwamar da mu cikin farin ciki, irin wannan kulawa da ake bani abin yana min daɗi.
Amin honey.
Diya, na gode. Allah ya miki albarka.
Ba godiya tsakaninmu. Kai mijina ne fa. Ko ka manta ne?
Ai irin wannan kyautatawar da kike min tana sa kullum ina ƙara jin Allah ya bar min ke ni kaɗai.
Amin, da an taka ce kai kaɗai.
Bari in je, da na shigo ma na ji tana ta magana, bari in sauri in dawo.
To ai da ana tare. Na gode sosai.
Kai zo, zo, zo yaka, yaka. Zauna nan. Kai, zauna nan.
Gani?
Zauna. Yanzu kai da na aike ka kemis ɗin shine sai da ka koma ɗaki ka karɓo izini ko?
Haba Umma, neman izini kuma sai ka ce wani mijinta ce?
Iyo ni da na ga ta ce ga zahiri kuwa na gani? Ai kai kanta ce ne ma. Ina zaune ko kunyar ido na baka ji ba. Ni in aike ka kemis magani lafiya ta ka shige ɗaka. Yayi.
Abin da na dama?
To me ka koma yi ɗakin?
Ina da wasu 'yan canji a ciki ne? Su ne na ɗauko zan je in siyo maganin ai.
To yayi. A je a siyo magani ina jira. A'a kai tsaya tukunna. Wai ni me ike damun ka ne?
Eh?
Me ike damun ka? Me ya dame ka? Me ya damuwar ka ne?
Umma, me kika gani?
Gashi zahiri ni fa ni na haife ka ba kai ka haifan ba. Gaba ɗaya a kiɗima kake baka da nutsuwa. Me yake faruwa?
Wallahi Umma lafiya ta ƙalau ƙalau, ba abin da ke damuna.
Ayo me za ka ɓoya? Ni fa ni na haife ka. Ka gaya mun me take yi maka, wani abin take maka?
A'a ba Umma, ai Maimuna mutuniyar kirki ce wallahi, lafiya ƙalau muke zaune da ita.
To na ga alama, amma ka ga yadda ka zuge a sati ɗayan nan ana aure ai ƙiba ai ɓulɓul, amma kai sai uban rama kake yi. Duba fa ka ga wuya da kake ɗauka kamar mariƙin lema. Anya ku wannan amarya za a kai haka?
Kawai dai na ɗan ban ɗan ji daɗi ba ne kwana biyu. Eh.
Ayo kuma wani irin jin daɗi. Ni fa kaga ka gayan gaskiya, Allah sa fa ƴan nan ba azabtar min da kai take ba. Gaya min gaskiya.
Umma.
To, je ka ka dawo. Je ka. Sai ka dawo. Amarya. Yawwa sannu amarya. Kan fa ka daɗe ina jiran ka zan tafi.
Sannan Umma.
Yawwa sannu amarya. Abin karin ne haka?
Ai.
To madalla. Ni da ƙoƙari har kun ka abin kari da sassafe haka?
Sai dai ba mu san za ki zo ba, ba biredi wallahi mun ce ne.
Buredi ƴan nan? Ni yaushe rabon da in ga buredi ma bare in ci shi. Zamani yanzu a tsadar buredin na har kuna iya siya? A lallai ga inda kuɗin magani ita fi dama yanzu ike gayan babu kuɗi. Yo ai kun kashe kuɗin a buredi. Duk wannan abin kari ne? Bara mu ga? A'a to. Ƴan nan. Wannan kuma waina ƙwai nake gani. Bayan waina ƙwan kuma a haɗa da buredi, nan kuma a haɗa da shayi. Shayin ma. To shi ma mai madara. A lallai amarya ai hey to shikenan dai. Bari in tsaya daga nan, bari in miki tambayar da tafi damuna. Ko ke kya ga dan shi ɓoye min ike amarya. Ɗago ina magana amarya. Wai meye ike damun mijinki shi ya ƙi gayan ke gayan me ya damu ku a cikin gidan nan?
Umma ba abin da yake damun shi.
A'a gayan gaskiya. Ko dai azabtan min da shi kike gayan gaskiya.
Azabtarwa kuma Umma?
To me isa me shi kira ne amarya?
Kawai dai na san kwana biyu baya yana ta fama da basir ɗin shi.
Da sauƙi.
Abin da kawai na sani kenan.
Yanzu ya warke da basir ɗin?
Da sauƙi sosai, mai jini ne.
A'a, mugun kenan. To Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sauƙe dan ni dai kan na ga yanda yake to a dai kula dai dan Allah, a kula dai. A kula dai da Allah. To, ai shi kenan. Bara mu ɗan kora wannan ɗin kafin ya kawo min magani. Amarya kina zaune?
Ina zaune.
A'a, yo, ai mu kin san in za mu karya, ai ba ma karya a gaban surukai. Eh, shiga daga ciki, in ya zo ɗin na yi miki magana ko in na gama sai in miki magana.
To.
Shiga je ki abinki, kin ji je ki ci gaba da aikace-aikacenki. Yawwa. Wannan shayi haka, ga biredi ga waye suke haɗa duka su kaɗai. Lallai ɗan nan ma. Cap!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, a'a, Hafizi. Sannu da zuwa, har ka dawo?
In Umma na dawo.
To madalla, Allah sa dai an dace.
An samu.
Ma duka aka samu wanda nake sha ɗin?
Duk gaba ɗayansu an samu.
Eh, to kaga wannan ma shi ne tabbas. A'a, kaga a'a kai. Duk ka gane sunan maganin ne haka?
Yau da gobe Umma ai duk na haddace su.
Ikon Allah, kaga wannan ɗin ma duk su ne kuma duk sun haɗu cif cif. Yo ni ina zan sani ai ko ni da nake sha ban san su ba. Ni dai kawai a ban magani in sha, amma kaga ikon Allah kai ba rubuta ma aka yi ba ka gane. A to Allah ya albarka, kaga ai gara da na zo ɗin. Na samu ruwa kaga tunda Allah ya sa na yi karo da wannan waina ƙwan.
Eh.
Sai in sa magani kaga in ɗora in danna shi da magani.
Ba laifi to bari yanzu sai ta miƙo ruwa. Na ce dama tun da kin ce shine uzurin ko? Tun da na shirya yanzu fita zan sai mu tafi tare ko in na sauke ki sai in wuce.
Ina? A'a. So kake mu fita da ni da kai gaggal gaggal. ‘Yan isa ido suna kallon mu. Ai ni ina nan. Kaga yadda na yi karin nan? Yanzu jikina i kwanta? To ina nan. In Allah ya kai mu la'asar sakaliya. Irin magariba ta yi lif-lif ɗin nan idan mutane ya kau. Sai in koma. Ai ni ina nan ka gaya mata ta ɗora na rana. Ka ga na ɗan tada komaɗa. Allah zuwa dare dai na daren ai ko a can na ƙulla in tafi da shi. Ai sai in ci a can. Ai ba komai.
Ba matsala ai za a wunan mana ai.
Tunda dai kaga. Eh, biredin yana ƙarewa mun zo.
Eh?
A'a ba matsi amma biredin kaga tunda ban samu ba. Ai kaga dai mutu eh to a'a shikenan dai.
Eh?
Ai ina nan a gaya mata ni ma yau in tada komaɗa ta.
To ba laifi bari in mata sallama sai na dawo ɗin to.
To a gaya mata dai ka a manta. A gaya mata ai ni ina nan na ga wurin zama.
Insha Allah.
Ina nan eh yawwa ina nan. Sai na tada komaɗa na gyagije ana cin biredi ɗan sarki an bar ni da gayan ɗumaye ba zai yi ba. Kuma gobe a zo a kai ni asibiti sai na daɗa karyawa a gidan nan. Ina nan.
Honey,
Diya,
ya na ga yanayinka kamar kana cikin damuwa ne. Me ya faru?
wallahi baya ce ta haihu.
Baya ta haihu kamar yaya?
Kin san mun yi da ke ba za ki girki ba in na fita zan ɗan yi mana take away in zan dawo. Kuma yanzu Umma na ce mata mu fita in biya gida in sauke ta. Ta ce min ita ba yanzu za ta tafi ba cikin ranar nan. Sai yamma a nan za ta wuni. Kin ga kuma za ta wuni ai dole ki tashi ki mata girki.
A'a, to ai daman fita cikin rana bai yi ba saboda rana ko ga yaro yaya balle tsoho. Ba daɗi.
Kaina ai ita ta sa ni ranar.
Shi ne matsala?
Dole. Haka za ki daure ki tashi ki girki ko saboda ita ko?
Shi ne har abin da za ka zauna kana tunani a kai? Zan tashi zan yi girki.
Zan girka Umma abin da take so. Amma me kake ganin ta fi so?
Kawai ki mata abin da ya samu. Duk da dai na san tana da siga, ba komai take ci ba, amma dai kawai duk abin yanayinta yanzu ita komai ta samu ma ci za ta.
Ai baki yana son daɗi ba ne. Amma zan nemi abin da zan mata tunda na san tana da siga ɗin kuma ga hawan jini. Zan mata irin gijib-jib da za ta ji daɗi a jikinta sosai.
Ya kamata kuma gaskiya, don na san Umma tana son ɗan kayan ƙwalan da maƙwalashe.
Yawa da irin na marasa lafiya amma mai daɗi.
To, zuwa zan in fita, rana tana yi. Kawai dai ma yi waya ko?
Wai shirin fita ne?
Da zai yi ai a aljihu zan saki duk inda nake na tare da ni.
Wani da Allah alfarma nake so ka min guda ɗaya. Matan nan da suke yawo a titi har naked. Don Allah wani kar ka yarda ka kalle su.
Haba diya, yanzu wanda yake da ke, wace mace kuma zai gani ta ɗau hankalinsa? Ba ki ga yadda kike ba ne? Ba ki da matsala in dai wannan ne.
Tsoro na, na gode.
Sai na dawo.
Allah ya tsare. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya ba da abin da ake nema. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Thank you.
Wai da in taka mama ne.
A'a, wanda in tafi dai.
Kada da raka ka.
Ai, akwai gobe.
Ta hanya. Ka kula. A dawo lafiya. Kai Rufaida, Rufaida, Rufaida ba ta da mutunci. To yanzu ina jin bari in tashi in zo in nema mana abin da za mu ci da ni da mijina da surukata for the first time a gidan aurena. Ya Allahu. To da ɗan sauran lokaci ma. Wayyo cikina. Inna lillahi wa inna. Wayyo cikina. Hello, honey. Wani ka gani ina gida cikina ciwo yake mun. Sai murɗa min yake sosai. Wayyo. Sosai yake mun. Wayyo.
Kai, kai, tsaya. Kalau lafiya, me ifa?
Tana ina?
Wace ce?
Tana ina?
Menene? Me ya faru? Na ganka a kiɗima, me ya faru?
Maimuna ta. Tana ina?
Ita wa? Wace, me ya same ta Maimuna? Maimunan ka?
A'a, Maimuna.
A eh, ƙwarai ko Maimunan kai. To me ya same Maimunan taka?
Sai mun waya ne ta ce ba ta jin daɗi.
Eh, Maimunan ka ce kan tabbas. Ni ai bata gaya mun ba. Ni ina cikin gidan nan ba a gayan ba ta da lafiya ba sai kai? Eh, Maimunan ka ce. A'a, shikenan taka ce, je ka ka nemo ta, ka shiga ka nemo ta, tafi ka nemo ta. Ni ban sani to tafi ka nemo Maimunan.
Bari in duba.
Lalle yarinya. Haka za mu fara da ita, wato dan ba ni da lafiya. Ba ta da lafiya.
Salamu Diya. Yaya? Sannu, ya jikin? Wai me ya faru, me yake damun ki?
Cikina.
Ya kike jin cikin?
Murɗa min yake.
Wani abin kika ci? Ikon Allah, kin ga abin da za a yi? Asibiti za mu zo mu tafi yanzu.
Ba komai. Zai same ni kuma sai ya kai ni asibiti gobe ko yana so ko baya so. Ita kuma ya san yadda zai da ita. Ita ta san yadda za ta yi. Bari in leƙa an ga irin nata ciwon kuma. Bismillahi Allah. Ha in je in gano. Ikon Allah. Ya?
Wa alaikum
Ikon Allah.
sannu.
Jikin ne haka kuma? Me isa ne ta ne?
Wallahi ciki ne yake ciwo.
Ciwon ciki kuma. To me ta ci?
Kin ci wani abin ne?
Ikon Allah. Sannu. To,
Kin san ciwon ciki Umar abu ne mai haɗari. Bari
yanzu me za a bata?
asibiti za mu je ai Umma. Ɗan kama ta eh.
Asibiti kuma? Wani asibitin? A'a, haba dan Allah, ka sa a nemo mata magani ko a kemis ɗin nan a nemo magani? Ni yanzu da a'a haba da Allah, ni yanzu me ka ce min? Ba ko kuɗin sun zo ne ban sani ba.
Umma ki yi haƙuri da Allah.
A'a, ba fa wani abu na ce ba. Au ni ka san me ike damuna? Da ka je ka nemo magani ka bani na sha, ko likita ne kai?
Umma ai kin ga ita ba a san me yake damunta ba.
Kai ka san abin da yake damuna? Ba haka kawai ka ƙaƙaba min magani ba?
Sannu.
Au eh to haka ne yayi yayi. Eh to a kai ta asibiti, ni ba za ni asibiti ba. Allah ya baki lafiya, Allah ya sauƙi. Ka ganni na ba zan je asibiti ba. Wato yanzu ba ta da lafiya, ka samu kuɗin tafiya. Amma ni ce min to kai Allah ya kai mu goma sai an kai ni. Ni ina nan in kun je ku ta wanda na rana dan ba tafiya zan ba, ina nan.
Eh?
Shikenan eh.
To Umma in ce ba. To Umma ayi haƙuri.
A'a ni kaga a'a babu fushi fa. Ni kaga tafiya ta ai matarka ce ko ba ta kai Maimunatin ka ba to taka ce dama ba ta bace. Ina nan ni Allah ya sawaƙe. Allah ƙara lafiya.
Kin ga bari in ɗauko miki mayafinki sai mu tafi asibiti.
Wayyo cikina.
Yauwa to tashi tashi yunƙura mu tafi. Daure ki tashi. Yau a'a a'a yi haƙuri yi haƙuri. Sannu. Kai ciwo lokaci ɗaya. Sannu sannu. Sa mayafin. To yunƙura mu tafi. Ai ba jira za a yi ba. Taso taso mu je. Yunƙura da Allah taso taso bari mashin ɗin ta taho.
Ija. Lalle wannan ɗa da ƙoƙari. Asibiti ni ina nan a jibge. To tunda kun tafi naku asibitin ni ma bari in shiga ɗakin in gana asibitin in ga me da me aka dinga ci ba a ban ba. An ɓaɓɓoye kaya bara in shiga gidan. Na ga me suka adana a gidan. Bara mu je. Falama mu marowata banza. Komai sun adana sun killace. Ai ba a ce duk girman gidan nan ba wani abu. Ko ban samu wani abu na rage dai in zauna ni ma in lantsumi wannan abin la. Ikon Allah. Ya.
Su dawo. Kai kai. Iye. Ya, yanzu wannan yaron ya bari dai in maida kanta. Ya ce kuɗi babu kuɗi, ashe suna nan da kuɗi. Zai zo isa mu, bari dai in koma ma, ni ban shigo ba. Na ji yanda za a yi min cigiyar kuɗi, bara in tafi. Inda kunya na ji, in babu ma zan ji, bari ka gani. Koma inda na fito. Bari ka gani in koma wurin zamana in zauna hankali na kwance.
Ɗan tsaya kafin ki shiga, ai ina so in ɗan yi magana. Ina kin ga Umma tana ciki. Ya dai jikin naki, ya kike ji?
Da sauƙi, amma har yanzu cikin yana ɗan murɗawa.
To Allah ya ƙara sauƙi. Ai tunda an yi allura kin ga yanzu magungunan kawai zan samu miki ko? Yauwa, kafin mu shiga da Allah dama ina so in miki magana akan Umma. Kin san su manya sai haƙuri lamarinsu. Shari'a ta wajabta mana dole mu lallaɓa su mu musu yadda suke so. Ita yanzu wannan ɗan abin da ya faru wai baki sanar da ita ba har kika kewaye kika kira ni, ita ya zama laifi a gunta. So kuma na san dai dole ne biyu akwai wani ko ciwon ne ya tsananin da ba za ki iya fitowa ba ma yasa baki sanar da ita ba. Amma ita ba lallai ta fahimci haka ba. Haka ne.
Wallahi Honey, abin da ya sa ban faɗa mata ba. Gani ne ita ma tana fama da nata laluran ba lafiya. To akan me zan je in ƙara faɗa mata wani nawa jinya sai abin ya tsinka mata zuciya.
Sarki, ka ji aikin hankali. Gaskiya kin kyauta, kuma kin ga ita ba lallai shi ne, karki damu, zan fahimtar da ita insha Allah cikin hikima. Mu je daga ciki ko sannu fa, mu je daga ciki to. Zo mu je.
Alaikum salam, kun dawo?
Ina Umma.
Ya jikin nata?
Alhamdulillah ya
Ciwon ciki. Sun ba ta magani ko?
Eh, sun yi mata allurori kuma an rubuta mana magunguna.
Kuma ka siya?
A zan dai siya.
A'a. Kuma dai, kana dai da kuɗin siye ai.
Dama yanzu nake so ba in na ɗan fita abin da Allah ya sa aka ɗan ci karo da shi kuma sai a zo a sayi magani.
Wahayin da ya sauka ɗazu ai zai kuma sauka in dai ka fita, kar ka damu. Ina ɗazun ma haka kai. Ai wahayin nan da ya sauka maka ɗazu yanzu ma zai sauka in dai akan maganinta ne, akwai wahayi zai ta saukan maka za ka samu. In an zo nawa ne dai sai a abin nan, tunda na ga ciwon gasa ne. Da zarar na zo da lalura ta ɗan kuɗin da za a kai ni asibiti sai a ce min babu, to Allah ya kai mu a sai mata maganin. To ni dai ka sani kar ka sai magani ka ce min ka sai magani gobe ina da zuwa asibiti. Ka sani ka sa a ƙoƙon kunnuwanka. Ganin likita da magani na.
Ina sane ina sane Umma.
To, ina nan dai ina jiran ka.
Ina sane Umma, ba matsala.
Inda ka bar ni nan nake zaune tun da na zo ni. Ina zaune a nan gurin ba tashi ne ba. A to tun daga karya safe dai ina zaune.
Ba damuwa, bari in je ma in zo in fita. Assalamu alaikum. Ya. Sannu dai. Ya jikin?
Wallahi da sauƙi sosai, na ɗan ji ƙarfi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Kin ga ba mu da lokaci, zuwa zan in koma kasuwan nan. Tunda ɗan abin da na raɓo still ya sake ƙarewa. Ga Umma ita ma kin ga gobe dole za mu je asibiti akan matsalarta. Kin ga dole in fita in ɗan nemo wani abun ko?
Sannu da ƙoƙari jarumin namiji.
Allah ya ƙara shiga lamuranka.
Amin amin. Yawwa, sannan yanayin jikin naki in dai kin ji da ɗan dama-dama za ki iya? In kin huta zuwa anjima sai ki je kicin ɗin ki ɗan sama muku abin da za ku ci. Idan ma kuma kin ji da ɗan nauyin jikin, to kar ki damu, kawai ki zauna ki huta. Insha Allah in zan dawo sai in ɗan samo muku wani abin ko?
Insha Allah ma zan ji ƙwari. Saboda yanzu iya bayana ne haka sai gefen cikina yake ɗan ciwo. Insha Allah na san zuwa anjima kaɗan zan warware.
To masha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Bari in je sai na dawo ko?
To Allah ya tsare.
Bye bye.
Allah ya ba da abin da yake.
Ya Allah. Ya Allah.
Ha ka fito?
Eh, na fito Umma, zan sai na dawo.
To zo zo ka ji, zo in baka saƙo, zo. Yaka.
Yawwa Umma. Gani.
In ka je ka yanzu ka biya ta gida. Kana ji na?
Eh.
Ka ce Batula ta hahaɗo maka ‘yan kayana ko kala uku ne ta baka ka kawo min.
Kaya?
Kayan sawa irin wannan tsummokarai na jiki na sawa ta baka ko sahu uku ko huɗu ne ta haɗa ta baka ka kawo min. Ina nan.
Ba anjiman za ki tafi ba?
Ina ne ina tafiya? Matar gida ba lafiya so kake in tafi in bata ita kaɗai? A'a to na ga alama kora ta dai kake kenan.
A'a, ya za in kore ki Umma?
To ina za ni? To waye zan yi jinyar kuma?
Eh, haka ne kuma haka ne. A'a.
Amma kaga in sauri kake dan na ga tunda yanzu nema za ka gimbiya a kwance. Ita Batular ka kira ta a waya. Ka gaya mata ta haɗo kayan ta kamun ita ma ta zo, ai duk zama ne, duk daɗi ne, zumunta ne.
Eh, a to a.
Ai ɗan dangi ne kai. Sai ta zo ita ma ɗin mai zaman mu a nan ɗin kafin dai Allah ya sa ta warware.
Eh, haka ne. Eh to. Eh, na ma biya ɗin kawai na biya.
Ai ba. To shikenan in an yi hakan ma daidai ne, amma ita ma in ta zo ai ba wani abu ba ne. To a da lafiya. Ka leƙa ka ce ine mata sannu ka in shigo. Allah ya albarka, Allah ba da sa'a. Yawwa. Yo ai da yawan ma ya fi daɗi. Ni ma na ɗan zauna in miƙe in dandala. A kawai zauna ni ya zan wa jinya. In za ta ɗebo ta ɗebo kaya, ni ma in ɗan cicci arziki. Ni ma in ɗan more mai da jikina kwana biyu. Salamu alaikum. Bacci ya samu ne. A kwanciyarki. Sannu.
Sannu Umma.
Ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Dama ca ne bara in shigo ni in duba jikin naki. In ce to na ga yamma ta yi, shi wannan ɗa ya fice ga la'asar kuma har ta kawo kai. Ce bari in ji inda ‘yan dabaru da za a yi a gidan don a san yadda ake kinga almuru ka icin mana.
Wallahi Umma tun ɗazu na so in shiga kicin ɗin jikin nawa ne ya ƙi daɗi.
Ayya.
Amma yanzu nake tunanin ɗan anjima kaɗan sai in tashi in bayana nan ya saki. Sai in je in ga me ya kamata in dafa miki.
Wa isa ki? Ina dai da akwai komai a gidan. Ah, dama tambaya ne kawai. Ina ne ɗakin girkin naku?
Kicin ɗin? Gashi in kika fito wancan wannan mai farar ƙofa.
Gaya min. Wannan ƙofa ta kulle da nake hangowa mai kallo ni? Wannan ƙofar? Ayya, shi kenan. Kwanciyarki. Ai ba na bari almuru icin min ban miƙa ba. Bara in shiga maza maza yanzu in je a fafata kafin almuru ai an abun nan. Bara in je ni.
Yau Umma akwai kaji ma a cikin wannan deep freezer ɗin. An kawo su akwai soyayyu akwai kuma eh.
Iye? A cikin nan ɗin? Haba, ‘yan nan. Sannu ikwanciyarki ke ne. A ikwanciyarki kawai. Kai! Da yaro zai zalunce ni. Wannan kayan daɗi haka. Ita ma ba ta zan ba. Sai na ci tukunna. Bari ka gani.
Yanda na yi girkin nan, ai habawa. Ai za ka ga zama, bara ka ga. In gyaggyara, in gyaggyara, wai, wai, wai. Ai wannan aiki sai an yi da gaske, haba. Ai gara da na je da kaina. Haɗin kauri komai ya ji. Yau da duk wannan kayan girkin suka aje, ai komai gara da na zuba, kowanne sai na ji ɗanɗanonsa. Habawa. Kai. Na ji kuma haka. A'a kai. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Kai. Wayo Allah na. Kai. Ni dai wannan jaraba. Su ma haka suke cin wannan abincin? Kar ka ga ka in yi nisa da butan nan. Wayyo Allah. Aran ajiye ka in yi nisa da butan. Wannan abincin ba zai ci ba. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah. Kai, ciki ya tsuge. Sai karta ike yi, subhanallahi. Wayyo Allah na. Ha. To, kashira, kashira, kashira. Bismillah Allah. Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Kai, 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 kai. Subhanallah. Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Kai, kai. Subhanallah. Bismillah Allah. Hasbuna Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai. Wayyo Allah na. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Subhanallah. Umma.
Wayyo.
Me yake faruwa?
Wallahi ciki na da yake ciwo sai murɗa yake yana karta. Subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
Ah, ciwon ciki.
Sannu. Sannu Umma.
Kirawo yaron nan, kira shi. Ayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in kira shi Hafizu.
Kice ya zo mi ban kwana. Kira shi mi sallama. Wayo mi ban kwana.
Insha Allah ba haka bace Umma.
Ajali dai ya kawo ni gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo. Wayo.
A kaga yanzu ne na ji Umma tana ta ihu wai cikinta cikinta cikinta. Eh, shi ne na fito. Wallahi ka ganta a kwance dai magashiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gudawa take ne ko me?
Ba da ciwon ciki nake yi. Na shiga ban ɗakin nan ya fi so 100. Wayo.
Kana ji dai.
Wayo.
Wallahi kaga sai fama take ciwon ciki ciwon ciki, to ga shi nan dai ga butar ta nan a gefe wallahi. To sai ka ni ban sani ba, maybe wani abin ta shiga ta ci ta girka a kicin nan.
Ba dafa ne na ci abinci ba kuma shikenan ba fa a wani gurin aka siyo abinci ba.
To sai ka zo.
Wayo Allah. Wayo Allah na.
Sannu Umma.
To wai me da me ta sa a girkin ne? Kin san zai iya yiwa wani abu ta sa ya ɓata mata ciki.
Wallahi ban sani ba. Ban sani ba.
Umma, akwai abin da kika sa a girkin ne a cikin kayan da kike?
Ni dai robobin nan na gani kowanne irin na abin abinci da hoton abinci da wani gwangwani shi ma an yi hoton gidan biredi ni ko na saka. Ina ga dai hoton abinci ne ni ko na sassaka su a ciki duka. Wayyo.
Me a gwangwani kuma?
Yis.
Yis?
Yis ne na fanke.
Menene kuma yis?
Umma, to aikin ga dole ya riƙe abin da ake sawa fulawa ta kumbura. Yanzu
Inna lillahi wa inna ilaihi. Cikin na ne zai kumbura?
Ai ba iya cikin Dole mu je asibiti.
Dan Allah ka kai ni asibiti. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, kin ga tashi. Tashi.
Ƙara kwana.
Eh, daure mu Mu ɗan yi magana.
Wayyo. Ku taimaka min kan ciki na i kumbura i fashe. Ku taimaka min kan ciki na i kumbura. Na ciyo wa kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na zai fashe, ciki kar ka fashe. Wayyo. Ku zo ku taimake ni kan cikin nan i kumbura dan Allah.
Ina jin ki.
Kana ji?
Eh.
Daman tun da jikin Umma ya rikice yanzu, ka gane da akwai wani ɗan canji da na ajiye, to sai nake ganin kawai gwanda in baka ka je a kai ta asibiti.
Okay. Eh to hakan ma yayi ba.
Eh, Allah ya ƙara sauƙi.
Eh ba Amin ya Allah. Kai. Yaya?
To ai ni honi a nan na aje kuɗin. Kaga kuma na neme su na rasa.
Ki wanda kika ban 5,000 a ciki ko? Exactly. Ba sa nan ɗin?
Wallahi ba sa nan ka gani. Kuma ni dai na san a nan na ajiye su.
Ya haka? Kuma ba akwai dai kai. Shi ina jin bar kawai in je mu tafi asibitin dai.
Eh to, honi kana ji?
Eh.
Kawai ku je ɗin. Ni yanzu zan yi waya gida.
Yawwa ai.
Zan sa a kawo min kuɗi. In ya so sai in biyo ku. Kaga tana ta wannan abun gaji.
Ɗawainiya. Eh haka ne to larura bari mu yi gaban to.
Ko ruwa a samu ta ta ɗan samu ƙwari.
Wayyo ciki na kar ya fashe, ciki dan Allah kar ka fashe, ka taimaka min ku kai ni asibiti kan ciki na ya fashe.
Yawwa to Umma.
Yawwa taimaka ka kai ni asibiti.
Wannan abun da
Bara tashi zai je asibiti.
Taimaka wayyo Allah.
Sannu sannu.
Ku taimaka kan ciki na i fashe, wayyo wayyo dan Allah dan Annabi.
Sannu. Sannu Umma tashi mu je.
Kira ta ta taimaka min ciki na kar i fashe.
Ya zo ki ɗan kama ta. Yawwa.
Kin ga taimaka min wayyo Allah na.
Subhanallah.
Wayyo hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tashi mu tafi. Sannu sannu sannu.
Kai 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 kai.
Salamu.
Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu Umma.
Wayyo Allah. Ku taimaka, a'a ba zai saku ba, ƙyale shi. Ba zai saku ba.
To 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 miƙe mu tafi.
Kin ga ɗan kama nan magani.
La ilaha illallah.
Bismillahi Allah ciki kar ya fashe wayyo.
Yawwa sannu mu tafi. Ah.
Sannu.
Shikenan na warke. Tsautsayi ne dama i kawo ni, shikenan. Shikenan. Ai shikenan.